Ya ce wazariyati, mala'iku da Allah yake aikowa masu sheƙa rairayi. In aka ce azarwu da Larabci, wato shine shiƙa. Imma abin nan mai aka sheƙa, in hatsi, in tsaba, in tsakuwa, in yashi, to duk azarwu da yana ma'ana sheƙa abu.
Gaskiya ne.
To a nan ana magana sahara, wato lamari ne na aya ta Ubangiji, kaga cewa an tado wani iska ya zo ya tada tudun rairayi, can ma an tada wani rairayi, can ma an tada rairayi, wanda in mutane za a tara a ce wannan dala da aka yi taya shi su zo su tara ta, aiki ne ba ƙarami ba. Amma sai a tado iskan da in za ka taɓa iska ma baka iya ganin shi, amma cikin ƙarfin mulkin Allah wannan iskan ya yi wannan aikin. To a nan shine sai malamai suka ce wannan wawu ɗin, suka ce wawul ƙasami ne, suka ce Allah na rantsuwa da mala'ikun da suke sheƙa wannan rairayi, zarwan sheƙawa. Inda na ce maka ba lallai sai yashi kaɗai ba. Can ayan nan cikin wadrib lahum masalal hayati dunya, ya ce kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah.
Ƙwarai kuwa.
Kaga fa asbaha hashiman, an ce wadrib lahum, ka buga masu masalal hayati duniya, misalin rayuwar duniya. Yace ya misalin rayuwar duniya yake, shaida cewa dan adam in ya mutu za a tada shi? Sai aka ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muke sabkar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsirran ƙasa su cuɗanya da wannan ruwa cikin ƙasa. Ana nan fa asba hashiman, sai a wayi gari ƙasar da farko da ta fito ta yi kore shar, ganye ya fito, wato ciyawa. Ana nan ita ciyawan nan fa asba hashiman, sai a wayi gari kamar ciyawar doki. Fa kanu ka hashimil muhtazir kenan.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Yadda kasan ciyawar doki ta bushe ta dawo ta karere, shine hashim. Hashim shine ciyawar da ta zo ta bushe, bayan ta bushe ma ta ragargaje, to ta zama hashiman kenan. Sai aka ce tazruhur riyah, iska na shekar da wannan ita ita wannan ciyawa.
Ƙwarai kuwa.
To kaga tazruhu ɗin, wancan arruhu ɗin hakurin na damiri ne, azzaru ɗin ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To shine sai aka ce wazariyati zarwan, mala'ikun da Allah ya wakilta suke sheƙa wannan ƙura, kaga ta tashi ta koma dala. Asalin abun ƙura ne, amma sai kaga ta zama ƙaton tudu. Sai Allah ce wannan abun yana daga cikin ƙudura ta Ubangiji mai nuna cewa akwai mai juya duniya, tunda ƙuran nan ba ita ta motsa kanta ba, ba ta da rai, amma Allah ya turo wani abu ya motsa ta, ta taru, kuma aka ƙara yin iska ta baje wani wuri, ta tada wani wuri, ta ƙirƙire shi. Wannan abu mai nuna akwai mai juya duniya ne.
Gaskiya ne.
Sai ce ya
Falhamilati wikra.
Falhamilati, sai kuma mala'iku waɗanda Allah ya wakilta su kuma suna ɗauke da ruwa, wiƙiran, mai nauyin gaske. In aka ce hamilat, shi ma nan duk yana daga cikin wawul ƙasami, kamar yadda malaman suke cewa, nan ma sai ya zama fa'un ɗinnan na ƙasam ne. To amma menene falhamilati wiƙiran? Wato yana daga cikin ayoyin Allah a ga cewa ba wata buta aka sa ba, ba wani tanki ba, amma ga ruwa rigi-rigi can sama, hadari ya ɗauko shi.
Ƙwarai kuwa.
Shine wiƙiran da nauyi. Wato shi wiƙiran yana da bambanci da waƙaran. Shi waƙaran ya zama abu ne wanda kunne ke ɗauka shi, sauti ne.
Gaskiya ne.
Shi kuma wiƙiran idan aka yi wasali ƙasa, ana nufin abin da aka ɗauka ɗin zahiri ne, ga yanan ana ganin shi. Kamar da aka ce waje alna ala qulubihim akinnatan.
Nan
Waje alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, sai aka ce wa fi azanihim waqaran. Kaga can waqaran ne, ana nufin kunnuwansu akwai nauyi. Waqaran ɗin nan ma'anar shi sakalan, nauyi ne. Wato in ana gaya masu gaskiya kunnuwansu ba sa ɗauka, amma da an gaya masu shagala kunnuwansu suna ɗauka. Kenan kaga kunnuwan su ne suke da wani nauyi na rishin son gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Waƙaran kenan. Amma aka ce wukiran, abin da ake ɗauka ɗin ba sauti ba ne, abu ne wanda na zahiri ne, kamar ruwa.
Gaskiya ne.
Wato irin yadda ruwa zai taho da hadari, wannan hadarin kuma ya zama ruwan na cikin wannan hadarin, kuma ba a killace shi wani wuri ba, kawai ga yanan ƙarara kuna ganin hadari ya taho, wancan ya taho, ya je ya haɗu. Sai Allah ya so ya zubo, sannan sai a bashi izinin ya zubo.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce wannan yana daga cikin ayoyi mai nuna ƙudurar Ubangiji cewa akwai wanda ke wannan aikin, tunda dai kaga ruwa kawai ya tashi yana tafiya yana haɗuwa, sai inda aka bashi izini sai ya zuba. In an so kuma sai a ce ya tsaya ba dan ya ƙare ba.
Ƙwarai kuwa.
Yana cikin zuba ruwan sai a ce ya isa. Ko sadda kaga ana ruwa da kaga an ɗauke, ƙarewa suka yi? Ba ƙarewa suka yi ba.
Ƙwarai.
Mai abun ne ya ce ya isa.
Ruwan da za a yi na shekara gaba ɗaya, in Allah ya so yau sai a zudda su gaba ɗaya.
Tabbas.
Dan adam ina zai rayu?
Babu, ba rayuwa.
Shine falhamilati, mala'iku masu ɗaukar wato wannan ruwa da ke cikin girgije, wikiran da nauyi. Wannan abun yana daga cikin ayoyin Ubangiji. Malamai kuma suka ce wawul qasami, shi kuma Allah ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna.
Gaskiya ne.
Ba na rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba kwa gani. Sai ce
فالجاريات يسرا.
Aljariyati, sai kuma jiragen ruwa waɗanda suke gudu cikin tekun, yusran da sauƙi. Wannan abun yana daga cikin ayoyin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Aljariyat wato jam'i ne na jariya. In aka ce jariya shine jirgin ruwa. Jirgin ruwa wannan wanda yake gudana, wannan tafiyar da jirgin ruwa yake aya ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Can in za a ce linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya, yace inna lamma dagal ma'u Hamalnakum fil jariya.
hamalnakum.
Lokacin da ruwa ya ƙetare iyaka, hamalnakum, mu muka ɗauke ku a cikin mi?
Aljariya.
Fil jariya, a cikin jirgin ruwa. Shi aljariyat shine jam'in jariya din. Ina wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
Ƙwarai kuwa.
Wa min ayatihi aljawari din su jiragen ruwan kenan. Cikin Suratul Rahman yace walahul jawaril munsha'atu fil bahri Kal a'lam.
kal a'lam.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine su waɗannan jiragen ruwa, kaga jirgin ruwa ya yo lodi, ya ɗauko motoci, ya ɗauko kayan amfani ga al'umma a ciki, sai Allah ce kuma yana tafiya yusran cikin sauƙi. Wannan yana daga cikin ayoyin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine malamai suke tattara suna cewa Allah wai ya rantse da jirgin ruwa, ya ce shi kuma fala uqsimu bima tubsirun, ba na rantsuwa da abin da kuke gani, wa ma la tubsiruna, da abin da ba ku gani.
Wa ma la tubsirun.
Idan kaga ka rantse da abu, to wannan abin yana da fawa a kanka ne. Ina fata an gane.
Haka yake.
To amma shi Allah sai dai kai ka rantse da shi. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minhum walakinnahum qaumun yafraqun. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka amma idan wawul kasami ya zo baya na suna, sai ya zama wanda wawul kasamin ya kama kan shi bawa ne, to shi zai iya rantsuwa da Allah. Kamar a ce wallahi ko tallahi la akidanna asnamakum.
Ƙwarai
Wannan ta'un din ta rantsuwa ce. Annabi Ibrahim ya ce tallahi la akidanna asnamakum. Su ma yan uwan Annabi Yusuf ka ce tallahi laqad asarakallahu alaina.
Ƙwarai kuwa.
Tallahi innaka lafi dalalikal qadim, duk magana su ce.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To amma idan Allah ne ya magana, to taukidi ne, wato yana ƙarfafa muku cewa kaza da kuke gani aya ne. Dama ita ma rantsuwa ya ana yin ta ne don ƙarfafa abu.
Ƙwarai kuwa.
Ko don rage ma abu ƙarfi ne?
Na dan ƙarfafa.
Don ƙarfafa abu ne. To shi ma Allah idan kaga ya kawo irin wannan wawun wanda kaga yayi kama da wawul kasami, to ƙarfafa zance ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, dan ka ɗauki abun da muhimmanci. Yace fal muqassimati.
فالمقسمات أمرا.
Fal muqassimati, sai kuma mala'iku waɗanda Allah ya wakilta su kuma suke kasa al'amura da umarnin Ubangiji, cewa tsawa misali a bata umarni a ce tsawa haɗa wuri kaza, ko kuma ruwan nan a kasa su, wasu su ta gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, wani kuma a tura musu iska, wasu a tura musu jaura, wasu a tura musu wata fitina, wasu kuma alkhairi. Ya danganta ga abin da Allah ya ba su umarni. Shine fal muqassimati, masu rarraba amran, wato al'amarin Allah kuma bisa ga umarnin Allah ɗin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine ma'ana fal muqassimati Amran.
Amra.
Da haka wani wuri ana zane sai kaga iska ya taho mai ƙarfi, yana karya itatuwa, yana rusa gini. Wani wuri kuma kaga iska ya taho mai daɗi, kowa yana tuɓe riga don ma ya ji sanyin wannan iska. Mala'ikun da aka sa su yi wannan kenan. Kamar zamanin Adawa da suka kangare, mala'ikun aka aiko, aka ce ku je masu da iska. Fa amma samudu fa uhliku bi tsagiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, sakkaraha alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma.
Ƙwarai kuwa.
Yace fatar alqauma fiha sar'a ka annahum a'jazu nakhlin kawiya. Kenan waɗannan mala'ikun su ne Allah ke ba umarni ya ce ku je ku yi kaza. Ina fata an gane. Su ne ake cewa la ya'asuna Allah ma amara.
Gaskiya ne.
Ba su saba ma Allah abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ake umarta su. To shine fal muqassimati amra din. Abin da Allah ya ba su umarni ya ce ku je ku yi kaza, sai ku yi. Kaga Jibril da aka bashi Qur'ani aka ce kawo ma Annabi Muhammad, sai ya kawo.
Ya cika sako.
Ya cika sako. Shine fal muqassimati Amran.
Amra.
Sai ce ya
إنما توعدون لصادق.
A wurin malaman suka ce to wannan shine jawabul qasami din. To wannan shi kuma shine jawabi na ƙarfafa zancen cewa wannan abubuwan da ake gaya muku, inna ma tu'aduna, lallai abin da ake yi muku alkawari, La sadiqun, wannan abun gaskiya ne cewa Allah ya muku alƙawari in kuka yi ibada ta ƙwarai kuna da kyakkyawan sakamako, in kuka saba kuna da mummunan sakamako. To abun da ake muku alƙawarin nan, la sadiqun, wannan abun gaskiya ne, babu shakku cikin sa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma
Wa inna ad-dina lawaqi'.
Wa inna dina, kun ga sakamako na duk aikin da mutum ya aikata, alkhairi ko sharri, da sakamakon da aka ce za a yi wa waɗanda aka ba Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahima da waɗanda aka ba Alkur'ani, duk wani abu da kaga Allah ya yi magana na sakamako ranar tashin alkiyama, lawaqi'un, mai afkuwa ne.
Gaskiya ne.
Ba wani abu da za a fasa. Saboda haka kai ɗan adam gyara, saboda ba abun da za a fasa.
Gaskiya ne.
Yufaku anhu.
Was-sama'i zatil hubuk.
Wasama'i, sama ita ma tana daga cikin ayoyi masu ƙarfin gaske. Zatil hubuki, ma'abuciya hanyoyi. Alhubuku tana da ma'ana guda biyu. Alhubuk wani lokaci tana ɗaukan ma'ana da kuma akasin ma'ana, kamar yadda muka ce wara'a tana ɗaukar ma'ana da kishiyan ma'anai.
Ƙwarai ko.
Wata sa'a wara'a tana nufin gaba, wata sa'a wara'a kuma tana nufin Baya, kama a juzan.
baya.
To in aka ce wara'a, kamar yanzu misali da muka ce wa yazaruna wara'ahum yawman saqila, su kafirai suna yin sakaci. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. A cikin maganar sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kuna mantawa, wa yazaruna wara'ahum yawman saqila, suna mantawa da wani wuni da yake nan gaba gare su. Wunin tashi alkiyama an wuto shi koko yana gaba?
Yana gaba.
Yana gaba. Kuma sai aka ce wara'ahum. Kaga wannan wara'a din me take nufi?
Gaba.
Tana nufin gaba. Sai aka ce nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sun yada littafi bayan su. Kenan wara'a tana ɗaukar gaba, kuma tana ɗaukar baya, duk ita kaɗai.
tana ɗaukar baya, Ƙwarai.
Akwai kalmomi a Larabci wanda haka suke nufi, wani lokaci suna nufin kaza, kuma wani lokacin suna nufin kishiyar wannan abu. To ita ma alhubuk haka take. Idan wasu idan nan ana nufin sama wannan ta kusa, wadda yanzu aka gama magana ta, ga hadari yana ratsawa, ka ga ruwa ya wuce, hadari ya tafi, ga hanyoyi nan sama ta ko'ina, wannan iska ya nan, wannan hadari ya nan, a kai ma mutanen gabas, a kai ma kudu, a kai ma arewa, ya zama hanya kenan. To ya zama wasu sama'i, wannan sama da kuke gani ta nan kusa, zatil hubuki, ma abuciya hanyoyi, tana daga cikin aya.
Gaskiya ne.
Wadda za a yi ta ɗaukar saƙo a yi gabas da shi ko yamma ko kudu ko arewa. Idan ana nufin sama waccan kuma, ita zatil hubuki, ma'abuciyar turnuƙu ce wadda babu hanya wurin, ma'abuciyar ƙarfi. Alhubuk sai ya zama ƙarfi ne, kamar da Allah mai girma ɗaukaka ya ce wannan sama waje alana wa banaina fawqakum sab'an shidadan. Ina fata an gane. Allah ce wa banaina fawqakum, mun gina sama da ku, sab'an shidadan, sama mai tsananin ƙarfi. Sai aka ce sun marji ilbasara karrataini yanqalib ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Can da aka ce farji ilbasara hal tara min fudurin, kaga wata tsagewa saman nan? Sai kiyama ne sai a ce izas sama'un fadarat, sama za ta tsage.
Ƙwarai ko.
Amma yanzu fa farji ilbasara hal tara min fudur, shin kaga tsagewa? Kaga babu tsagewa. Kenan idan ana nufin as-sama waccan ta sama, to ita za ta da hubuki, ma'abuciyar ƙarfi ce, ba wata ƙofa a wurin.
Gaskiya ne.
Amma kiyama in ta tsaya, iza sama'un shaqqat, iza sama'un fadarat, shine sannan za ta tsage.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatu. Kenan was-sama'i, sama da kaji an yi magana aka ce zatil hubuk, to as-sama idan ana nufin wannan saman ta kusa ka fassara da wannan ta kusa, to ita ce zatil hubuki, ma abuciya hanyoyi. Shine zaka ga hadari da sauran abubuwan taurari, wannan tauraro ya gabas wannan. Amma in aka ce waccan ta ƙarshe, to zatil hubuki.
Gaskiya ne.
Yanzu tauraron ɗan adam da ake halbawa sama, ai kaga hanyoyi ne yake samu.
Hanyoyi ke samu.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce
Innakum lafi qawlin mukhtalif.
Ya ce innakum, lalle ku kafirai, lafi ƙaulin, kuna cikin magana, mukhtalif, wato mai saɓawa juna. Wannan kafiran sun samu saɓani wajen ƙaryata annabi. Duka sun yadda sun ƙaryata shi, amma hanyar ƙaryatawa ce sai suka samu saɓani a kai.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutumin da ya tsayawa gaskiya, to dama idan an zo butulcewa wajen ƙaryata shi, waɗanda za su ƙaryata shi in kan ƙarya za su ƙaryata shi, to sai an samu saɓani wajen ƙaryatawar. Za su yi ittifaƙi kan ƙaryatawa su duka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Amma kuma wajen hanyar, saboda ba hanya bace ta gaskiya, kowa da irin ƙaryar da zai ƙirƙiro. Daga cikin ƙarerayin, idan ka je Suratul Anbiya'i, Sai suka ce bal ƙazu, farko dai sai suka fara cewa, suka riƙa cewa wannan abun sihiri ne, a fata'atuna sihira wa antum tubsirun.
Ƙwarai kuwa.
Sai suka riƙa cewa abin da manzon Allah ya zo da shi ɗin nan sihiri ne. Kaga kenan yanzu wasu sun ɗauka sun ce a'a, sihiri ne, duk abin da zai faɗa wannan abun sihiri ne, ƙarya ce. Kaji ɗaya? To tunda wasu sun ce sihiri ne, bal sai wasu suka ce a'a, ba sihiri ba ne. Ƙalu, sai suka ce adgasu ahlami, yayayen mafarki ne, a mafarki yake tuno abu. Kaga sun samu saɓani.
Ƙwarai kuwa.
Bal sai wasu suka ce a iftarahu, shi ya kirkiro abun shi, ba yayayen mafarki ba ne, sannan kuma ba sihiri ba ne, shi ke zannawa ya shirya abun shi, shine bal iftarahu. Bal sai wasu suka ce a ƙarya ne, huwa sha'iru, mawaƙi ne, ba wai magana wai sihiri ko wani abu ba, waƙa ce wannan da ji ai waƙa ce.
To.
Shine sai Allah ce a'a, innakum lafi qawlin mukhtalif, kuna cikin magana da saba ma juna. Shi yanzu ne za a ɗauka waƙa ce za a ɗauka, ko sihirin ne, ko yayayen mafarki, ko kirkirin? Yanzu cikin wanda za a ɗauka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yanzu yau ni ma ai ba sunan da ban sha ba.
Babu.
Wasu ce a'a, wasu ce kwangila ce ta America ya haya masu suka ya ɗauko, wasu ce kwangila ce daga ƙasar Oman, wasu ce wannan abun Kala Kato ne, wasu ce a'a, wannan abun tatsine ne.
Ƙwarai kuwa.
To ciki wane ne?
Duka ƙarya ce.
Eh, tambaye shi ne, ciki wane ne?
Ƙwarai kuwa. Ba ko ɗaya.
Babu ko ƙwari, amma tun da ƙaryatawa suka yi niyya yi, to dole sharrin da wancan ya tuno ba shi wancan ya tuno ba, amma dai sun yi ittifaki wajen ƙaryatawa su duka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce innakum lafi qaulin mukhtalif, kuna cikin magana wadda ta saba ma juna. Sai aka ce yi
يؤفك عنه من أفك.
Ya ce
قتل الخراصون.
Ya ce yi ufaku anhu, ana karkatar da mutane ga barin Qur'ani. Man ufika, wanda aka samu damar karkatar da shi, wanda dama iska ta tadda kaba na rawa.
Ƙwarai kuwa.
Shine yi ufaku anhu, ana karkatar da mutane ga barin Qur'ani. Kaji ana cewa fa anna yufakun, ta yaya ake karkatar da su? Fa anna tufakun, a wani wuri ta yaya ake karkatar da ku? To sai aka ce yi ufaku anhu, ana karkatar da mutane ga barin Alqur'ani. Man ufika, wanda aka samu damar karkatar da shi. Wato akwai waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innahu laisa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Da kuri.
Gaskiya ne.
Kenan sai aka ce akwai bayan Allah na ƙwarai waɗanda ko ka zo kan gararwa, to su waɗannan sun samu digi. Akwai wanda dama kuma kaɗan yake jira.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda ya zo wurinka ya zo kawo maka shawarar ko tai ku yo fashi, ba ran nan ne ya fara yin magana da kai ba, ya san some-sominka, ya san ƙarfin imaninka, ya san ɗabi'unka, ya san halinka, ya san kun yi satar kaji, kuna iskanci ƙanana, to shine ya zo da ci gaban wannan iskanci.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Eh?
Haka yake.
Ai ba zai je sallama ma wanda ya san kawai mutumin kirki ne.
Bai yiwa.
Ya je sallama mashi ya ce wani mutum shi. Dama kahin ai wannan ya san ka kai ba mutumin kirki ba ne.
Gaskiya ne.
Tare kuke banna. Yana da history ɗinka gwargwado, yana mu'amaloli da kai, ya san abin da kake iyawa da wanda baka iyawa. To shi ma da aka ce yi ufaku anhu man ufika, wanda aka karkatar da shi, yi ufaku anhu, ana karkatar da mutane ga barin Qur'ani, wa man ufika, wanda aka samu dama karkatar da shi, wanda dama yana jira.
Gaskiya ne.
Sai ya ce qutila al
قتل الخراصون.
Ya ce qutila, Allah an ci alkharrasu na masu ƙiri faɗi haka kawai, magana baka da masaniya dangane da ita, kawai zato ne, zaton nan kawai sai kai mai kai mai ƙafafuwa. Kila kana zanne ana cikin hira, kawai ne ya ce wallahi kila kaza ne, kai kuma da kai gaba kawai ka ce wallahi kaza ne.
Ya tabbata.
Eh, kawai daga jin labari. Wani ko faɗa za a ce ana zargin kaza, shi kuma in ya je gaba ya ce billahi zai an ce kaza ne gabana.
Ƙwarai ko.
Shi yasa labari idan aka ba da shi, to kar ka bari ya zama duk wani labari a riƙa jin shi bakinka.
Gaskiya ne.
In ya zama duk abin da ka ji labari sai ka ba da wannan labarin, to sai ka zama makaryaci.
Haka yake.
Ba wai magana ka kirkiri labari ba, ya zama duk abin da ka ji an faɗi, kai ma in kai gaba sai ka faɗi, to za ka tashi a matsayin makaryaci. Saboda ai tun da ji ka yi an faɗa shine dalilin ka na cewa bari ka faɗi. To ai shi wancan ɗin zai iya yiwa abin da ya faɗa ƙarya yake yi, kai kuma a bakin ka aka ji wannan ƙarya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatun. Kar ka ɗauka ka ce wannan wai hujja ce cewa duk abin da ka ji labari ka ce ai ba ƙarya nake ba, ni ma ji ne. Wannan ba hujja ba ce.
Ba hujja ba ce.
Ba ta zama hujja. Sai labari mai tushe wanda ba da shi kuma zai yi amfani, don akwai labarin da na farko kai ba zai maka amfani ba, Wanda kake ba labarin nan shi ma ba zai yi mashi amfani ba, kuma a cikin labarin nan ba wata izina a ciki, haka nan tsaba surutu ne kawai. To sai ka kiyaye ya zama abubuwan da kake yi masu amfani ne wanda za su amfanar. Idan ya zama duk labarin da ka ji kawai za ka zo kai ta ba da labari, to duk wani labarin banza sai a ce wurinka aka ji. Sai ya zama wata rana sai ka faɗi wani abu mai mahimmanci, sai a ce maganar banza ce, saboda ka saba yin maganar banza.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Wannan zai bata maka daraja, zai bata maka mutuntaka, zai bata maka quality na maganarka. Maganarka za ta rage daraja saboda an sha jin ka faɗi maganganun banza. Ran nan in ka faɗi ta gaskiya ma za a ɗauka waccan ta banza ce.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kamar makaryaci ne da ya saba zuwa ya maula ya ƙarya, ya ce matar shi ta haihu, an mashi mutuwa, an yi kaza, wallahi ya ta faɗo bala'o'i iri iri. To wata rana bala'in na gaskiya zai kama shi, ya zo ya faɗi a ce ƙarya yake.
Ƙwarai ko. Ya saba ƙarya.
Saboda ya saba yi. Shine qutilal kharrasun, an la'anci masu ƙirhudi. Nan ƙirhudin da ake magana, ai can ƙirƙira suka yi, har Allah ya goranta masa ya ce ai innakum lafi qaulin mukhtalif, kuna cikin magana da ta saba ma juna. Wasu suka ce sihiri ne alqur'anin da annabi ya zo da shi, wasu kuma suka ce a'a ai waƙa ce, wasu suka ce a'a shi ya ƙirƙiri abun shi. To shine sai aka ce qutilal kharrasun, Allah an ci masu ƙirhudi. Wannan abun ƙarya suka yi wa annabi, saboda haka tunda suka yi wa manzo Allah ƙarya, duk mai ƙirya faɗi Allah an ce shi. To sai zama ayar shamila ce, ba wai sai wannan lokacin ba, daga nan har kiyama ta tsaya duk wanda zai zanna ya ƙirƙira labari haka kawai ya sharri ko ya ƙarya ko ya ma wani ƙazafi, sai Allah ce yana cikin wannan la'antar.
Gaskiya ne.
To me sufar su?
الذين هم في غمرة ساهون.
Allazina hum, su ne waɗanda fi ghamratin, suna cikin gafala, suna cikin rafkanuwa. Sahun, in aka ce ghafla shine rafkanuwa, sahun shine ɗimuwa. To da ghafla da sahun suna da dangantaka, sai kai magana yadda zaka launa bambancin kalma ta Hausa dan abun ya ba da ma'ana.
Gaskiya ne.
Ghafla shine rafkanuwa, akwai ghamra kuma. Kaga wannan a ce fi ghamratin sahun. To da ghamra da ghafla da sahun duk suna magana gafala ne. Ina fata an gane. To yanzu in ka ce allazina hum fi ghamratin, suna cikin gafala, sahuna suna ɗimuwa, shikenan ka fassara. Amma duk da cewa ma'anonin sun yi kama da juna, to haka dama asalin kalmomin ma sun yi kama da juna wajen ma'ana. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Me gafalar da ake magana? Idan ka karanta can cikin suratul mu'minun zaka samu wannan bayanin. Allah ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min duni zalika hum laha amilun.
Fi gamratin Gaskiya ne.
Duk wanda yake yin wani abu wanda Allah bai sa shi wannan abun ba, to rafkanuwa ce yake yi, saboda ai bai da garanti. Su kuma waɗannan sun ma ƙaryata da tashin alƙiyama, suna tambaya suna cewa wai yaushe ne za a yi ta?
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna, suna tambaya suna cewa to wai ayyana yawmuddin, tashin kiyamar da ake cewa za a yi tashin kiyama kaza kaza, to yaushe ne ranar, nawa ga watan nawa? Shine yas'aluna, suna tambaya ayyana, wace rana ce, yawmuddin, ranar sakamakon da ake magana wace rana ce. Sai Allah ya gaya masu.
يوم هم على النار يفتنون.
Kan me biyu mana, yaro bai san me aka yi a wurin ba. Yauma hum alan neri, wato wuni ne wanda su waɗannan kafirai da suke tambaya yaushe ne za a tada alkiyama, su nan akan wuta yuftanun, za a ƙona su. In aka ce yuftanun, wato ƙuna ta bala'i za ta fitine su, shine za a fitine su da ƙonawa. To sai ka fasara da cewa yuftanuna kawai za a ci gaba da ƙona su ranar tashin alkiyama. Sai a ce masu
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Zuku, sai a ce ku ɗanɗani fitinatakum, azabar ku. Shine ku ɗanɗani wannan fitina ta azaba. Sai ka fasara zuqu fitinatakum, ku ɗanɗani wannan azabar taku. Hazal lazi kuntum bihi tasta'jilun, wannan abun shine kuke neman gaggawa shi, kuna cewa wa yasta'jilunaka bil azab.
Gare ku.
Eh, wai yaushe ne tashin alkiyama, kuma yaushe ne za a yi azaba? To wannan tambayar da suke, sai aka ce to gashi yau, zuqu fitinatakum, ku ɗanɗani abin da ba ku ne kuke kire faɗi ba, wanda aka ce qutilal kharrasun, Allah an ci masu kire faɗi wanda zato ne kawai za su yi sai su yanke hukunci. Allah ce iyattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun.
Haka yake.
Ba abin da suke bi sai zato. Allah ce a wani wuri ma da aka ce wa inhum illa yakhrusun, duk a cikin suratul an'am din da aka ce in tattabi'una illa dhann, sai ce wa in antum illa takhrusun.
Illa takarsun.
Ba abin da kuke sai kire faɗi kawai. To da aka ce zuqu fitnatakum, sai aka ce hazal ladzi kuntum bihi tasta'jilun. Wannan shine abin da kuke neman gaggawa shi, kuna cewa yaushe ne kiyama za ta tsaya, kuma yaushe ne za a yi azaba. Wa yasta'jilunaka bil azab, to ga ranar me kuka tanada na kare kai?
Gaskiya ne.
Sai ce yaya?
إن المتقين في جنات وعيون.
Allah ce innal muttaqina, lalle masu jin tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna, wa uyunin, da idanuwan ruwa. Al'ayin wato idon ruwa guda ɗaya, uyun shine jam'in shi.
Gaskiya ne.
Ran nan
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhizina, ran nan suna karɓar ma atahum rabbuhum, abin da ubangijinsu ya ba su, suna ansa sakamakon su saboda sun yi aikin ƙwarai. Innahum kanu qabla zalika muhsinin, saboda kafin wannan rana ta hisabi dama su masu kyautatawa ne.
Allahu akbar.
Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsanu.
Illa al-ihsan.
Dama shi kyautatawa bai da wani sakamako sai kyautatawa. To tunda dama su aikin su kyautatawa, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to innahum kanu qabla zalika muhsinin. Sai ya ce mi?
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Allah ce kanu kalilan, su waɗannan mutane na ƙwarai sun kasance kalilan minan laili, kaɗan ne da daddare ma ya haja'una suke bacci. Wato suna cika dare da ibada, su yi ibada, su yi addini, sannan kuma su yi salloli, su yi addu'o'i, kuma su zo su yi baccin. Shi ma baccin akwai shi, ba za ka ce ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
An dai ce kanu kalilan minan laili ma yahja'un. Wato mahja shine wurin kwanciya, kamar hostel na makaranta, ana kiran shi mahja. Jam'in shi shine mahaji'u. Wato hostels, wato wuraren kwanciyar ɗalibai shine mahaja. Dama abin da ake nufi da mahaja ɗin wurin kwanciya kawai. To shine aka ce kanu qalilan minan laili ma yahja'un. Wato ba yan abi dare da bacci ba ne kullum, suna tashi suna yin ibada. Sannan kuma
وبالأسحار هم يستغفرون.
ashar, sannan kuma da asuba hum yastaghfiruna, suna istighfari, suna neman gafara. Yaya?
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu kuma haƙƙun, akwai haƙƙi da suke badawa na zakka da ciyar da waɗanda ciyar da su ya zama wajibi. Lissa'ili, ga wanda ya tambaya. Wa fi Alaramma.
Mafi.
Eh, wa fi.
Na'am.
Lajjin.
Ta 33.
33.
Da alkhairi.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu haƙƙun, akwai haƙƙi na ciyarwa tun daga kan zakka da kuma ciyar da waɗanda ya zama wajibi ne ciyar da su. Lissa'ili, ga wanda ya tambaya. Wal mahrum, da kuma wanda ya hana ma kanshi bai yi tambaya ba. Al mahrum, wanda aka hana mawa, yana da ma'anoni guda biyu a Farko, akwai wanda yana da abun sai bala'i ya faɗa ma abun shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Almaharum, wanda aka hana mawa kenan, yana da abun, Allah ne ya hana mashi abun, asali ya bashi, to sai dawo ya haramta mashi, ya hana mashi abun.
Ya anshe. Gaskiya ne.
Almaharum wato alhirmu, an mai iyaka ne da abun shi, in ma wuta, in ma barayi, in ma wani bala'i da ya faɗa ma mutum, mutum ne mai shi kawai dan ne ya samu jarabta, wani abu ya afka ma dukiyar shi.
Gaskiya ne.
To wannan shi ba jira kuke tambaya ba.
Ƙwarai Gaskiya ne.
A je a taimake shi. A je a taimake shi, domin zai shiga wani yanayi. Shi dai kaga dama bai saba tambaya ba, bai saba roƙo ba, shi mai badawa ne ba.
Ya saba.
Kawai nan sai wani abu ya faɗa mashi, to a rufa mashi asiri.
Gaskiya ne.
Almaharum na farko kenan. Akwai almaharum wanda ake nufin wanda shi kuma shi ya hana ma kanshi tambaya. Misali mabukaci ne dama, amma shi yana da wadatar zuci, bai tambaya.
Akwai irin wannan.
Akwai irinsu wanda shi in dai shi ne zai tambaye ka ba zai tambaya ba, zai shiga hali. Zaka ga ma wanda ya hishi dama dama ya zo yana ta tambaya, amma shi kuma yana gefe kawai.
Ƙwarai ko.
Zaka samu wani ko wani abu ake rabawa, sai dai in an gashi canzan ne a ce ga wani can fa bai samu ba.
Ƙwarai ko.
Amma wani gaban jama'a zai zo yana zalama, yana suɗa hannu, yana cewa waya akai ne.
Akwai su.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To akwai su. Allah mai girma ɗaukaka ya ce duka a taimake su. Eh, shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa fi amwalin haqqul lisa'il, sai ce
وفي الأرض آيات للموقنين.
Allah ce wa fil ardi, haka a cikin ƙasan nan, ayatun, ayoyi ne, lil muqinin, ga masu kankance lamarin ƙasa kawai. Ai an yi bayanin sama ɗazu ko?
Ƙwarai ko.
An ce aya ce sama. To sai aka ce wa fil ardi, haka a cikin ƙasa ma, ayatun, akwai ayoyi, lil muqinin, ga masu sakankancewa.
Ya ishe ka aya, wa fil ardi qida'un mutajawiratun.
Ƙwarai kuwa.
Ga ta nan ƙasar yanki yanki ne, wani wuri sahara, wani wuri kurmi, wani wuri zafin rana, wani wuri sanyi, wani wuri dutse, wani wuri yawan itatuwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka Allah ya tsara ƙasar shi.
Gaskiya ne.
Can yankin kaga an fi amfanin gona iri kaza, hatta ba wai itatuwa ba, al'ummomin mutanen ma da Allah ya halitta kawai sai yi su kashi kashi. Da kaga wani mutum sai ka ce wannan yankin Sudan yake.
Ƙwarai ko.
Da kaga wani sai ka ce wannan da gani balarabin na Saudiya ne. Da kaga na Misira kuma ka gane, ka ce wannan dan Misira ne. Haka Turawa ma in ka kalle su zaka gane wannan turan, wannan baturen na Faransa ne, wannan kuma na Ingila ne, wannan na Amerika ne. Ƙasa guda ɗaya ce, amma Allah sai ya ɗiga wasu mutanen can, ya sa wasu kala can. Akwai ƙasar da kana shiga an san kawai kai bako ne.
Gaskiya ne.
Kana dai haka yanzu ai bai yiwuwa ka sauka Oman a ce kai dan ƙasa ne.
Ba zai yiwu ba.
Ko Bahrain.
Ko Lagos.
Ko Lagos da kaje za a ce zuwa kai, za a ce daga arewa kawai kake.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kuma duk ƙasa ɗaya ce. Sai Allah ce to cikin lamarin wannan ƙasa ayoyi ne, saboda za ka ɗauki shi ma iri fa ka zuba shi cikin ƙasa, ya yi ƙasa, maimakon ya ruɓe ya lalace kawai sai ya ganye sai ya fito. Aya ce.
Ƙwarai kuwa.
Wa fil ardi ayatun lil muqinin, ayoyi ne ga mutane masu sakankancewa. Sai ce
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Ya ce wa fi anfusikum, haka a cikin lamarin kawunan kuma ayoyi ne. Kai kanka ɗin aya ne kanka ne ko ina ka diba tsarin halittar jikinka kawai, wannan abun aya ne.
Gaskiya ne.
Ka diba kai yanzu halitta ka da Allah ya yi, to bayan ya halicce ka zai ta halitta wasu al'ummomi, amma ba ku zama iri ɗaya.
Ƙwarai ko.
In ka je kuka latsa tamfirin ɗinku, in kun kai kuno duk duniya tun daga jaririn farko har zuwa tashin alƙiyama, ba wanda tamfirin ɗinsu zai zo ɗaya.
Gaskiya ne.
Kowa kawai daban ne. Bai yiwuwa wani ya laifi a ɗauko a aza tamfirin ɗinka sai a ga kai ne kai laifi.
Bai yiwuwa.
Bai yiwuwa. Allah ya yi ku daban-daban ne. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum, a cikin lamarin kawunan kuma kawai aya ne. Ka diba kwakwalwarka yadda za ka haddace kaza, ka haddace kaza, ka yi ilimin kaza, duk abun na nan cikin kwakwalwarka. Wani ilimin ka yi shi sai radda aka tado maganar ma za ka tuno.
Gaskiya ne.
Yanzu wani abun ya faru da kai tun kana yaro, idan baka samu wani abokin ka ya tado wannan maganar ba, ka manta da ita kwata-kwata, amma ana faɗowa sai ka tuno sadda kai abu.
Tabbas.
Daga cikin abubuwa da yawa ko ka mance wasu, to wasu kuma suna nan da su zaka tafi, suna nan cikin kwakwalwarka komin daɗe. Wani abu an fi shekara 20, an fi 30, an fi 40, da an tado labarin sai ka ce ƙwarai kuwa sanda aka yi kaza aka yi kaza, sai ma ka ƙara bayani, shi ma wancan ya gane lallai ka riƙe. Duk hayaniyar da kai ta duniya bata zudda wannan abun ba. Da ka samu tsohon zama wanda kuka yi zama da shi shekara 30, za ku ɗauko wannan labarin ku ta yi.
Gaskiya ne.
Kuma da bai zo ba, baka da abokin wannan labarin. Akwai abin da ba da wani aka yi shi ba, saboda haka ba za a yi wannan labarin da shi ba. To wannan riƙe abubuwa da kake yana daga cikin ayoyi. Shine Allah ya ce wa fi anfusikum, cikin lamarin kawunan kuma ga memory nan cikin kanka.
Ƙwarai ko.
Wannan abun aya ne. Ka ɗauka yanzu idan aka haifi yaro ko yarinya, ba rana ɗaya ake zaunar da shi a ce mashi to yau za a gwada maka komi.
Ƙwarai.
Wannan shi ita ce buta, wannan shine ɗaki, kaga gado, kaga katifa, kaga kwano. Ba haka ba ne. Kawai yana nan zanne, mu'amalolin da kuke yau da kullum yana nan yana lura, yana nan yana lura, kawai sai dai a ji yana magana.
Ƙwarai ko. Ya san zo, ya san tafi.
Eh, ya san zo, ya san tafi, ya san duk kayan da ke cikin gidan. Wannan abun makaranta ce yake, yana nan yana kallon duk abun da kuke yi. Saboda ai da ya girma ya zama dan shekara 5, inda yake to yaren wannan wurin yake kawai.
Haka yake.
In Hausa ake wurin ita zai yi, in Turanci ake shi zai yi, in Larabci ake shi zai yi, saboda nan ya tashi wannan yaren shi ya ji ana yi. To yana nan kawai yana ta saibawa. Sai Allah ce cikin lamarin ku, ku yan adam din akwai ayoyi. Yanzu ka ɗauka duk wani ƙarfen nasara, to zaka ga ana sa mashi giris, ana inganta shi. To amma ka diba jikinka, Allah ya tsara maka, ya sa maka giris ɗin ciki, zaka juya inda kake so, ba za ka ji gaba tana ƙara ba a ce giris ya ƙare.
Ƙwarai
Allah ya tsara maka haka kawai kana ta harkokinka.
Gaskiya ne.
Ga gwiwa, in ka taba da ji ka san cewa eh lallai wurin na akwai giris, kuma kusa ce ga ta nan ka taba ka ji.
Tabbas.
Allah ya tsara abun. Da za a fidda wata dabba a hiddo gaba, za ka ga hada gabar da take shiga cikin wata. Duk wannan yana daga cikin ayoyi. Allah ya tsaya ya tsara dan adam, ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwimin.
Gaskiya ne.
Allah ce laqad khalaqanal insana, mun halicci mutum fi ahsani taqwimin, cikin taqwimin, cikin mafi kyawun tsayawa. Kuma daraja Allah ne ya ɗauko ta ya sama, ba girman ka ba, saboda ya raƙumi yayi ka girma.
Ƙwarai ko.
Amma har yanzu ba wanda ya wando.
Ga giwa.
Haka suke yawo, ga giwa, ita daji ma take. Sai Allah ce aya ne cikin lamarin. Ya ce afala tubsiruna, shin ba ku lura ne? Ya ce
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Ya ce wa fis sama'i rizqukum, daga sama ne arzikin ku yake. Shi ma ruwan sama da kake gani shine tushen kowane arziki.
Gaskiya ne.
Daga sama ne Allah yake zubo maku ruwan sama ya zama arziki, mai shuka kaza ya shuka, inda ku ba ku shuka din ma a shuka daga wani wuri a kawo maku. Sai aka ce to yanda kuka ga arzikin ku daga sama yake, to matu a duniya abinda ake muku alƙawari na azaba shi ma daga saman ne.
Haka yake.
Ku shirya. Ya ce ya
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Nan ma a wurin malaman fawawul kasami ne cewa fawarabbis sama'i wal ardi, wai Allah na rantsuwa da sammai da ƙasa. Abinda aya take nufi kuma ana tabbatar maka ne.
Gaskiya ne.
Wato taukidi ne, shi Allah baya rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani. Yace ana tabbatar maku shi ubangijin Allah sammai da ƙasa ɗin nan, ubangijin sama, ubangijin ƙasa shine Allah ko? To innahu, shi Allah nan, la haqqun, gaskiya ne, mislama annakum tandiqun, yadda kaga ga kunan kuna yin magana yanzu, ni da nake yin magana ina shakka akan cewa ni ne ya masa suka?
A'a.
Kai yanzu Allah ma da kake magana kana shakka cewa ko kai ne ko ba kai bane? Duk wanda bai sha komi ba, da Allah akwai yanda zai riƙa riya cewa wai ko ni ne ko ba ni bane?
A ko Allah ba.
Kuma duk cikin shaye-shaye baka sha komi ba kuma baka da tabin hankali, ka fara shakku. Yanzu Malam Bishir kwamfuta kana zanne kana recording ɗin nan, ka riƙa cewa anya na samu zuwa yau kawai ni ke yi, anya ni ne na zo.
Bai yiwuwa.
Kana wannan shakkai. Sai Allah ce to innahu lahaqun, shi Allah gaskiya ne, misla ma annakum tandiqun, yadda ga kunan kuma kuna magana ba ku shakka ku ne, to shi ma Allah haka yake, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shine innahu lahaqqun, shi Allah gaskiya ne, misla ma annakum tandiqun, kwatankwacin yadda ga kuna yanzu ku kuna yin magana, to haka yadda baka shakka kai kai ne, to haka shi ma Allah gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yace yaya?
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Allah ce hal ataka hadisu daifi Ibrahim, shin labarin bakin Annabi Ibrahim ya zo maka kau, al-mukramin, abun girmamawa? Shin bakin nan waɗanda Allah mai girma ɗaukaka ya aiko ne zuwa wajen Lut fa? Sai Allah ce to su biya ta wajen Annabi Ibrahim. Ka san shi daif wata sa'a zai zo zaka ga kamar mufradi amma ma'anar shi jam'i ne.
Gaskiya ne.
Kaga ad-daifu bako guda ɗaya ko? Ad-duyuf shine jam'in shi.
Ƙwarai ko.
Kamar al-khasmu ne, wata sa'a mutum ɗaya, al-khasmu kuma ya zo da jam'i. Kamar da aka ce hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwarul mihrab.
Ƙwarai ko. Ba ɗaya bane ko.
Ba ɗaya bane kuma. Ina fata an gane. To shine nan sai aka ce hal ataka hadisu daifi Ibrahim, ma'ana shi duyuf, shin labarin bakin Annabi Ibrahim ya zo maka? Inda zaka gane jam'i ne sai aka ce al-mukramin, abun girmamawa ne bakin nan.
Ƙwarai ko.
Ashe ba ɗaya bane. A cikin magana ma zaka ji ƙalu ciki ayi karanta aya gaba.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Iz dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wurin shi, faqalu salaman, sai suka ce salamun alaikum. Shine iz dakhalu alaihi faqalu salama, sun masa sallama ne. Qala salam, shi ma sai ya ansa. Kenan yanzu kaga ansa sallama ba sai ka san mutum ba.
Ƙwarai ko.
To ina wanda yake cewa mai aqida kaza ba a yi mashi sallama? Wannan fa kaga ba a ma san su ba tukunna.
Tabbas.
Amma aka ansa masa sallama. Saboda haka ba wani duniya da ba za ka yi mashi sallama ba, kuma ba wani wanda ba za ka ansa sallama shi ba. Ko me, ko musulmi ko ba musulmi ba, za ka yi mashi sallama, shi ma zai yi maka sallama, za ka ansa sallama, shi ya ansa taka.
Gaskiya ne.
Qur'ani bai zo da magana a ce wai wani bai yi ma wani sallama ba. Ku gane karatun nan da kyau.
Gaskiya ne.
Ayoyi suna gaya maka waɗanda ba musulmi ba ma in ka gansu, wa iza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, sai ce mi? Salamun alaikum la nabtagil jahilin.
Ƙwarai kuwa.
Wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi haunan, ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu Salaman.
salama.
Saboda haka yin sallama tana da ma'anoni da yawa, don haka ba wai lalle mai aƙida kaza wai ba a yi mashi sallama ba, wannan ba tsarin addinin musulunci ba.
Gaskiya ne.
Nan Annabi Ibrahim yana ganin su suka yi mai sallama, shi ma ya masa sallama, shikenan sai ya ce qaumun munkarun, amma mutane ne wanda ba gane ku ba, ban gane ku ba, ni ban san daga ina kuke ba. Shine ma'ana qaumun munkarun, mutane ne wanda ba gane ba daga ina kuke. Kamar mutum ya ce ban gane ku ba, daga ina zuwa ina. Ya ce yaya?
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Faraga ila ahlihi, sai ya karkata da gaggawa ya tafi ila ahlihi, zuwa ga iyalansa. Faja'a, sai ya zo bi ajilin, da ɗan maraƙi, saminin, wato mai mai. In aka ce samin, wato ɗan maraƙi Mai, amma a wata sura sai aka gaya maka ba wai ɗan maraƙin aka zo da shi ya tsaye ba, soyayye ne.
Ƙwarai kuwa.
Haniz ne.
Gaskiya ne.
Can cikin suratul Hud an gaya maka shi ɗan maraƙin nan sai da aka soye shi ne sannan aka kawo maka, aka kawo mashi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine famala bisa an ja'a bi ajlin hanis.
Bi ijlin Haniz ne.
Bai zauna ba sai da ya zo da ɗan maraƙi soyayye. Ina fata an gane karatun. Kenan daga cikin girmamawa bai gane su ba. Annabi Ibrahim baƙi ne wanda bai san da zuwan su ba, bai gane su ba, amma ya yanko ɗan maraƙi aka kawo masu.
To.
Ka san akwai mutunta baƙi. Saboda haka mutunta baƙi addinin musulunci ne. Sai dai talauci ne ci ma kwala.
Gaskiya ne.
Wannan shi kuma daban, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka.
Haka yake.
Ba ma sai ka gaya masa ba, ka ce wallahi da ina da kuɗi rago zan yanka muku. Wannan magana banza ce, tunda baka da kuɗi shiru kawai.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya san zuciyarka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Fa ma labisa an ja'a bi ajlin hanis.
Bi ijlin
Bai zauna ba sai da ya zo masa da kenan wannan aya kuma tana karantar da kai ladabin bako. Bako in ya zo ba take za ka zanna kawai ka ci gaba da surutu ba.
Ƙwarai kuwa.
A ai baka san aya ya zo ba. Idan bako ya zo maka, farko nemo masa ruwa, nemo masa abinci, gwada masa kewaye, sannan sai ka ba shi awa ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Daga baya sai ka dawo ka sha labari.
Sosai.
Da abin da ka tambaye da wanda baka tambaye, duk abin da ya gani bisa hanya ma sai ya gaya maka, ya ce wallahi na yi mamaki, ashe wannan wuri haka yake.
In wa'azi ne ka sha wa'azi.
Eh, in wa'azi ne kuma ka sha wa'azi.
Ƙwarai.
Haka yake. Har ayar da baka yi tsammanin zai kawo ta ba ya kaji ya kawo ta.
Gaskiya ne.
Da haka kenan wannan aya tana nuna maka ladabin mutunta bako da darata shi. Annabi Ibrahim ya ga baki da bai ma san su ba, amma ya mutunta su, ya karrama su. Saboda haka aya tana karantar da kai kuma in Allah ya kawo maka bako ka mutunta shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Akwai wanda yana da daraja, yana da kima, amma tafiya ta sa ya shiga cikin wani yanayi saboda matafiyi ne.
Gaskiya ne.
Ka je yanzu wajen aikin hajji, za ga mutane kowa wani in ka zo nan ganin shi aiki ne, amma can sai ya gan shi arha.
Ƙwarai kuwa.
Shine Allah ya ce fa malami sa an ja bi ajlin, nan kuma aka ce faraga ila ahli fa ja'a bi ajlin samin, sai ce
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Faqarrabahu ilaihim, sai ya kusanto masu da shi wannan abincin. Qal, yace ala ta'kulun, ba za ku ci ba? Yaya?
فأوجس منهم خيفة.
To in ka koma wata sura, ya aka shi Annabi Ibrahim sai ya dan ji tsoron su? Sai aka ce dalili falan ma ra'a aydihum la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa.
minhum khifa.
Ya ga hannunsu bai cin abu. An kawo abu kuma abinci na girma, na daraja, na gidan annabin Allah wanda aka yanka dan marigi, aka soya, aka tsara abinci. Ya ga basu ci ba. Nakirahum. Shine sai ya shiga shakkunsu. Fa aujasa minhum khifa, sai ya ji tsoro. Ya ce waɗannan baƙi kun ban gane kanku ba. Ƙalu, sai suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro. Wa basharu.
وبشروه بغلام عليم.
Suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, ba abin tsoro ba ne mu. Wa basharuhu, sai suka yi mashi albishir bi ghulamin alim, da cewa zai samu yaro mai ilimin gaske. Shine Annabi Ishaq.
Gaskiya ne.
A can in mun karanta suratul Hudin ta warware kowa ne. To da aka yi mashi albishir na wannan samun ɗa.
فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Fa aqbalat imra'atuhu, matarsa ta fuskanto, wato lokacin da suke ganawa da bakin, ita kuma matai tana kusa tana jin maganganun da suke yi. Kawai sai ta ji wannan albishir. Tana jin wannan albishir cewa ai za ma ka haihu. To ta ga cewa ita kuma ta yi shekaru, ina za ta samu haihuwa? Shine sai ta fuskanto fi sarratin. Sarra shine sariha, kawai abu ya baka al'ajabi. Shine sai kai magana da ɗaga sauti, shine sarra.
Baka ma san kai ba.
Eh, baka ma san kai ba, shine sarra kenan. Sai ta ɗaga sauti, fasakkar wajaha, har ma ta yi mamaki, cikin mamaki ta mari huskar ta haka. Ta ce ikon Allah.
Haka yake.
Ta ce wa qalat ajuzun, sai ta ce ajuzun aqim, tsohuwa wadda ba ta haihuwa ita ce za a ce ta haihu. Yaya?
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Qalu, sai suka ce kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. Saboda haka magana ba tamu bace, ubangijinki ne ya ce za ki haihu, ba wani abun mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
Innahu huwal hakimu, domin shi Allah shine gwani, al'alimu shine masani. Saboda haka shi yayi wannan albishir ga abin da ya ce zaki samu. Dan haka Annabi Ibrahim aka yi mashi wannan albishir. To in muka je wata sura can, ta ce ya wailata, ta ce alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha.
Ce inna haza la shay'un ajib. Sai ta yi mamaki, ta ce yanzu na haihu, ga ni tsohuwa, ga mijina kuma shi ma bakararre, ya riga ya tsufa kai, ba ali shaykhan. Ta ce wannan ai abu mamaki ne. Kalu, sai suka ce a ta ajabina min amrillahi, kin yi mamaki da al'amarin Allah? Rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait, innahu hamidun majid. Aka kwantar mata da hankali, aka yi mata bayanai. Muna fata Allah shi taimake.